Think and Grow Rich, written by Napoleon Hill. Summary. The following is part 7. Wannan kashi na bakwai ne kuma takaitaccen bayani ne daga wannan littafi mai suna Think and Grow Rich. The effort is brought to you by Phenomenal Success Academy, the place where people come to get inspired. Abu na bakwai ya ce decision. Decision shine yanke shawara. Duk wani abu da zaka cimma a buri a rayuwa, idan baka yanke shawarar cewa ga abin da kake so kai ba, kuma baka yanke shawarar lalle ka jajirce ka dage kai ba, to ba za ka taɓa cimma burinka ba. Ya ce successful people make decisions promptly and stick to them. Duk wani wanda ya ci nasara a rayuwa sai da ya zauna ya yanke shawara, kuma yana san lokacin da zai yanke shawarar nan yana kallon abu ko yana jin abu ko yana la'akari da abu ko yana duba abu nan da nan, nan da nan, saboda yana da kyakkyawan tunani, positive thinking da hangen nesa. Yawwa, nan da nan ya hangen nesa, ya calculation and put two and two together and come up with a four. Ya yi tunani, ya calculation kuma ya samo ansa. Kawai nan da nan ya yanke shawara, ya ƙudirce cewa lalle wannan abun za a ci nasara, yana da amfani, kuma nan da nan ya fara. Shine successful people make decisions promptly. Promptly yana nufin quickly, swiftly, right away, babu hesitation. Nan da nan suke yanke shawara, sannan kuma and stick to them, kuma su maƙale, ba sa canza tunani, ba sa canza idea, ba sa canza direction. Avoid procrastination. Duk wanda yake son cimma rayuwa burinsa a rayuwa, in ji Napoleon Hill, to ya ƙoƙari, you should stop refusing to do what you are supposed to do now and say, "I will do it tomorrow or next week or next month or year." Ka daina cewa ga wani abu da ya kamata ka yi a yau a yanzu, kuma kana da damar yi a yau a yanzun, amma sai ka yaudari kanka ka ce sai gobe ko jibi ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. Let me tell you the fact, listeners. Based on research, the hardest work to do is that which should have been done yesterday. Duk wani abu da ya fi wa mutum wahala a rayuwa wajen yi ko aiwatarwa shine wani abu wanda ya samu damar yi a yanzu ko a yau, amma ya ƙi a yanzun ko a yau ɗin, ya ce sai an jima ko sai gobe ko sai sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. Yawanci in Allah ya yarda idan lokacin ya zo, za ka ga ko da kana da tarbiyya da jajircewar aiwatar da wannan abun, to wannan abun sai ya fi wahalar da kai fiye da a ce lokacin da ka samu damar yi ta farko a ce ka yi shi. Idan wahala za ta lissafu, za ta ƙirgu. Idan a yanzu za ka yi, za ka sha wahala biyar, ka ƙi ka ce sai gobe ko sati mai zuwa, to in Allah ya yarda idan lokacin nan ya zo, ko da kana da tarbiyyar aiwatar da abun nan, to wannan wahalar biyar sai ta zama guda bakwai ko 10 ko sama da haka. Don haka the best thing to do is do whatever you need to do at the right time in whatever way possible. Kuma don't be a perfectionist, only God is. Kuma kar ka yardar wa kanka cewa kai lalle dole sai ka zama perfect. Komai sai ka yi daidai babu kuskure. Ubangiji ne kawai mai iya wannan abun. Don haka avoid procrastination. Don't leave for tomorrow what you are supposed to do now. Yawwa, shine procrastination. Ka ƙi yin abu yanzu, kana da dama da za ka yi kuma za ka iya yanzu, amma ka ce sai gobe. And indecisiveness, kuma ka daina ƙin yanke shawara. Ka ga abu, ka fahimce shi, ka yarda, ka gano yana da muhimmanci kuma za ka iya yi, amma sai ka ƙi yanke shawarar yi, ka ce wai sai nan gaba. Which hinder progress. Waɗannan abubuwan guda biyu, procrastination da kuma indecisiveness, suna daƙile ci gaba a rayuwa, in ji Napoleon Hill, kuma gaskiya ya faɗa. Abu na takwas shine persistence. Jama'a, without persistence one can never achieve whatever one wants in life. Duk wanda baya jajircewa kuma abin da yake son cimma buri a rayuwa ya kasance kullum yana yin sa.
Kullum kullum, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, gata yayi, citta yayi, continuously, regularly, babu ƙaƙƙautawa. Duk wanda baya yin haka a rayuwa, ba yadda zai cimma burinsa. Bari in ba da misalin mai magina da na ɗauko ɗazu. Yanzu ko a zamanance, Chinese companies ko factories da suka ƙirƙiro wani gida tafi da gidanka, wanda za a kawo maka shi in form of circuit circuit, wanda kana zuwa daga an kawo maka shi kawai sai dai a dinga ɗauka, a zira nan, a zira can. Yauwa, nan da nan, nan take a rana ɗaya za a iya assembling ɗin gida guda. To ko shi ai ba zai gina a cikin awa ɗaya ba ko? Kuma in ma awa ɗaya ne, ai it takes seconds to get minutes and it takes minutes to get hours, right? So wannan shine darasin, jama'a. Haka magini, traditional magina, builders, bricklayers and laborers, dole sai ya ɗauke su lokaci. Kuma the longer it takes, the stronger and the more beautiful the effort or the building is going to be. Adadin yawan daɗewarsu, adadin ƙarko da kuma kyau da wannan gini zai yi kenan. Kaga everything takes time. To shine ake magana akan yake magana akan persistence, jajircewa. Duk wanda yake son cimma burin shi a rayuwa, idan ya kasance abin da ya fara yi, ya fara shi, ya ɗauko hanya ɗoɗar, amma yau ya yi, gobe bai ba, ko in ya ga dama ya yi, in bai ga dama bai watsar, to ba zai taɓa cimma burin shi a rayuwa ba. So Napoleon Hill ya ce persistence. The journey to success will include obstacles. Duk wata hanya da mutum zai bi domin ya cimma burin shi a rayuwa, ya ci nasara, to it includes obstacles. Dole akwai ƙalubale, akwai matsaloli. The road to success is punctuated with so many problems and challenges here and there. Hanyar da mutum zai bi ya cimma burin shi a rayuwa a cike take da matsaloli. Bari in ba da misali wanda na bayar da wannan direba da na faɗa a farkon episode ɗin nan, na ce zai je Borno. Na ce yana buƙatar petrol da kuma vehicle. Don haka idan ya hau hanya zuwa Borno, bari in ba da misali daga Kano. Tun daga Kano zuwa Borno zai dinga ganin potholes on the road every now and then. Zai dinga ganin ramuka a hanya daga nan zuwa can. Sannan zai dinga ganin wani wurin an yi hatsari, sai ya rage burki. Zai dinga ganin kasuwanni namu na Northern Nigeria, wanda idan ka zo, abin mamaki, mutane har yanzu sun kasa ganewa, lalle sai sun kasa kaya dab da bakin titi. Duk ran da tsautsayi ya zo, in mota ta ƙwace ko taya ta cire, a murtsike mutane kamar kiyashi, a kashe su. To shi wannan direban da zai je Borno daga Kano, duk sanda ya je kasuwa irin wannan, it's an obstacle. Dole sai ya rage tafiya, saboda idan bai rage tafiya ba zai iya yin hatsari, ya buge wani, ya kashe wani. In haka ta faru, idan da bai fiye awanni ko kwana ɗaya ko biyu ya ƙarasa Borno ba, to kaga zai iya jawowa sai sati ya ƙarasa Borno. Motarsa za ta iya samun matsala. So this is the definition of success, listeners. The journey to success will include obstacles. Balaguro ko tafiya da mutum zai daga inda yake zuwa inda zai cimma burinsa a rayuwa ya nasara, to dole zai gamu da ƙalubale, challenges here and there. So Napoleon ya ce persistence and determination are essential to overcoming challenges and staying focused. To idan mutum ya jajirce ba dare ba rana, yauwa, kullum kullum yi ake, bakin rai bakin fama, ana ta fafutuka, to babu wata matsala ko challenge ko obstacle da mutum ba zai maganinsa ba. Sannan ya ce mutum yana buƙatar ya staying focused. Shi wannan da zai je Borno, tun daga Kano ya hau Maiduguri Road. Mu ɗauka kawai yana zuwa wata hanya, kawai sai ya kwana ya canza. Ya bar wannan hanyar da za ta kai shi Borno. Kaga ai ba zai taɓa zuwa Borno ba. Bari in ba da misali da kare. Kare zai yi wuya ya ɗau hanya ɗoɗar, da shi da mai gidansa suna tafiya. Za ga ya wuce mai gidan. Kafin mai gidan ya ƙaraso inda yake, za ga ya ƙara dawowa. Yai nan yai nan. To kaga tafiyar kare kenan. To duk wanda yake tafiyar kare a lamarin cimma burinsa a rayuwa, zai cimma burin shi amma zai daɗe bai ƙarasa ba. Ko kuma in ta zo da tsautsayi ma, bai zama lallai ya cimma burin shi ba. So shine abin da Napoleon Hill ya ce Persistence, jajircewa. Ka yi jiya, ka yi yau, gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, ka citta ka yi, kuma ka tsaya ɗoɗar, kar ka canza ra'ayi.